Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, kamar kullum ni ne Balarabe Yusuf Ungogo. Yau insha Allah za mu kawo muku shiri akan wani application wanda zai dawo da ainihin duk abin da kake so a nan notification. Nan ɗin nan da kuke gani, za mu iya ɗora WhatsApp application a nan, ko kuma mu ɗora BBA application a nan, ko kuma mu ɗora Facebook application a nan. Duka za mu iya ɗora shi a nan ta hanyar wani application wanda zan ɗora muku yanzun nan a description bayan na gama wannan bidiyo. Bari mu zo mu ga application ɗin. Na riga na download ɗin shi, gashi nan, sai dai kawai ainihin mu buɗe shi. Application ɗin wato sunan shi App Dial, sunan shi App Dial. Sai mu zo mu buɗe shi haka. Allah ya sa dai kun gane abin da nake muku nufi. Yanzu misali idan ka jawo nan za ka buɗe data. Idan ka jawo nan za ka buɗe data kamar yadda za ka cire notification. Kun ga misali nan ga vibration nan, ga hotspot nan, ga ainihin location nan, ga kuma data nan. To a nan muke so mu ɗora ainihin WhatsApp. To yanzu application ɗin yanda ya kawo mu wannan waje, sai mu zo mu danna continue kamar nan, sai mu zo mu danna continue, sai mu taɓa shi haka. Bayan mun danna continue zai kawo mu wannan waje kamar haka, sai mu zo mu taɓa select na farkon nan kenan. Sai dai application ɗin zai dinga kawo muku talla, sai mun yi haƙuri da irin tallace-tallacen da zai kawo mana. Bari mu sake mu gani. Yawwa, idan ya kama wannan waje sai mu zo mu taɓa select a nan. Wato kamar yadda ya kawo mana select ɗin nan, wato kun ga abubuwa kamar guda bakwai ya kawo ko shida. Kaga nan ya nuna select 1, nan select 2, nan app 3, nan app 4, nan app 5, nan app 6. To abin da za ka yi, wannan waje za ka taɓa idan kana son ka maida application ɗin nan. Misali nan da muka jawo ɗin nan, a nan muke so mu sa Facebook ko kuma Telegram ko kuma WhatsApp application. To bari mu zo mu taɓa nan. Wannan wuri da ya nuna mana select, a nan za mu zo mu taɓa, sai mu ɗauko application da muke so ya zauna akan notification na jawo abin nan. Kamar in za ka jawo ka kunna data, a nan muke so mu ajiye duk application da muke so. To sai mu zo mu taɓa wannan waje da aka sa select. To gashi nan mun taɓa select, bari in zo in sa ainihin Chroma, ga ta nan, zan zo in taɓa ta haka.
I just calculated.
Sai dai yana da talla, sai kun yi haƙuri kuna ɗan saurara tallan ya ƙare sai ka yi cancel ɗinta.
I actually paid so much interest in a year. I borrowed 100.
To kun ga Chroma ya hau a nan. To sannan sai mu zo mu yi ɗauko wannan select 2 kenan, app 2, sai mu zo mu taɓa shi haka. To bari mu zo mu nemo WhatsApp shi ma mu ɗora shi. Sai mu nemo WhatsApp. To ga WhatsApp ɗin mu a nan, sai mu zo mu taɓa shi. Shi ma dai sai ya kawo mana talla. Sai mu cancel ɗinta. To kun ga WhatsApp ma ya hau. To bari mu ƙara muku da na uku, wato app 3 kenan, sai mu zo mu taɓa shi haka. To bari mu nemo Facebook. Wato ga Facebook kamar haka, sai mu zo mu taɓa shi shi ma. Shi ma dai tallarsa daban. Subhanallah. Sai mu cancel ɗinta. To kun ga wato ainihin application uku muka ɗora a kan notification, ga Chroma, ga WhatsApp, ga Facebook. Inda za ku gan su yanzu nan, daga mun jawo nan kamar za mu kunna data, to a nan za ku gan su. To bari in nuna muku wani abu. Yanzu ga su nan guda uku ne muka yi select. To bari mu jawo wannan ainihin wurin kamar za mu kunna data. Idan ya kawo ka nan, to sai ka danna wannan kibiya, ga wani biro nan da yake nan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to sai ka ja wannan gefen naka ya koma, ya dinga komawa kamar hagun.
Jan shi yana koma hagun a waya ta fa kenan, ban san wayar ka yanda za ta nuna ma ba. To ka gan su nan, ga na ɗaya, a ainihin ga na ɗaya nan. Na ma shi yauwa, ga na ɗaya, app 2, app 1, ga app 2, sannan ga app 3. Su ma wannan nan ɗin 4, 5, 6 duk za mu iya samun su. Amma wannan wanda muka sa na ɗaya da na biyu ɗin nan, wannan da kuke gani, bari mu zo mu taɓa shi mu gani me zai kai mu, ina zai kai mu mun taɓa shi. Mu zo mu taɓa shi haka. Bari mu zo mu taɓa shi mu gani. Yau to abin da za ka yi shi wannan app 1 ɗin nan, sai ka matse shi haka. Idan ka matse shi haka, sai ka tura shi ya dawo nan. Misali, ka ga mun ajiye shi a nan, gashi nan. Shi ma app 2, sai ka ɗan matse shi ma ya dawo nan ya zauna. Ka ga na dawo da shi ma. Shi ma app 3 dama guda uku ne muka ɗauka, sai mu dawo da shi, mu matse shi, mu jawo shi sama, sai mu sake shi a nan. To bari ku gani yanzu. Kun ga, bari mu nemo 1 ɗin. Ga app 1, ga app 2, ga app 3. To sai mu zo mu taɓa 1 ɗin mu ga ina zai kai mu. Yawwa, to shikenan, tunda mun ɗora shi can sama, to kaga yanzu bari mu fita gaba ɗaya ku gani. Bari ka jawo, mu jawo ku gani. To kun ga yanzu ya riga ya dawo nan. Kun ga wannan shine WhatsApp, wannan shine Facebook, wannan shine Chroma. Y ɗin shine WhatsApp, F ɗin kuma shine Facebook, C ɗin kuma shine Chroma. Yanzu bari mu buɗe ainihin WhatsApp. Taɓa shi kawai za mu. Kun ga ya kawo mu page na. To bari mu sake jawowa mu gani. Bari mu buɗe Facebook, shine F. Sai mu cire K ɗin. To kuma shi ma kun ga ya kawo mu page mu. Kun ga ya kawo mu cikin page mu na Facebook. Kun gani? To wannan hanya ita ce za ka ainihin maida duk application ɗin da kake so ya dawo nan, da ka jawo ka yi amfani da shi, ba ka da wani matsala, ba sai ka je kana ta faman neman application ba cikin application, saboda application idan suka yi yawa, neman wanda kake buƙata da wuri yana da wahala, kamar irin waɗannan waɗanda suke a haɗe ɗin nan. Bari mu muku misali da waɗannan haɗaɗɗun. Kamar misali wannan, kafin ka ce kana neman wannan application a nan, abin zai baka wahala. Kaga sai ka buɗe ka yi wani waye-waye, sai ka buɗe shi haka. Sannan kana taɓawa, sannan ka zaɓa, in ba nan ba ne ka sake komawa wani wuri. Shi ma kana taɓawa ka zaɓa, in ba shi ba ne ka sake komawa wani, da haka da haka dai sai ga mutum ya ɓata lokaci. Amma shi wannan da ka jawo haka, kawai shi kenan, sai ka zo ka buɗe ainihin Facebook ɗinka ka yi amfani da abinka. To wannan ita ce hanyar da muka kawo muku a yau. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka mance ka yi ƙoƙari ka yi mana liking, ka yi mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan muka sake saki sabon bidiyo za a sanar da kai.